Ba mu je ga karatu. Don ku ta zuwa biɗan makamai. Ba wai magana amin ba, ku ta zuwa biɗan makamai. Ku ta kowa wanda duk adda halin sayan bindiga ya sayo bindiga. Ku te ku sayo bindigogi. Duk makamin da kun ka san kuna iya mallaka, ku te ku mallake su. Bai yi ma'ana ƙaton banza ya sallama ba cikin gida ya tayi da matarka kana kallo ba, ko ya ɗauke ka shi ƙato kai shi da tsoyu kai da tsoyu ya sa ka gaba. Domin wani tsoyunka. Ka san mace. Don ku te ku biɗi bindigogi, bindigogi, gwamnati ta ba su bindigogi, su masu bindigogin. Kuma ku te ku biɗi naku. Te ku biɗi bindigogi. A tare da makamai kowane iri. Sannan da an ji rigima a fito gaba ɗaya, ba su iya kashe mutane gaba ɗaya. Da an ji rigima ga makwabta a hito. A yi kiran sallah, ba magana kiran, a yi ko kuwa ma aka yi, a hito gaba ɗaya. Bai dace mutane su lalata kansu suna ana musu wannan wulakanci ba. Iskan mutane suna mutane wulakanci. Ba daidai ba ne. Ka diba 'yan ƙwarorin mutane su tare hanya, wai shikenan yanzu ba a biya hanya, sun tare hanya, shikenan kowa ya zo ya fakin. Kun koma mata. Ba a biɗa itace a tasan musu. To Allah ya shiryar da mu. Ka mu tafi.
Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. To kamar yadda kuke gani yadda malam ya yi tsokaci akan wannan bidiyon inda yake kira ga al'ummar Najeriya da kowa ya fito ya mallaki makami nashi na kanshi. A wannan abu ya biyo bayan kisan gillan da 'yan fashi suka yi wa Sarkin Gobir, wanda abin ya tashi hankalin jama'a sosai, inda daga baya suka nemi maƙudan kuɗaɗe, bayan an kai musu kuɗaɗen suka kashe shi, inda har yanzu ba a san inda gawar shi take ba. Amma kuma an tabbatar da kashe Sarkin Gobir, inda ya zuwa yanzu an mai sallan jana'iza, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. To wannan abu dai hakan ya sa ya ɓata wa malam rai, inda malam ya fito a yau yana ba da shawarwari akan kowa ya fito ya nemi makamai nashi. Wanda malam yake ganin cewa idan har ba za ka iya tashi ka kare kanka ba, to kana zaune baka ci baka sha ba, wani ƙaton banza zai zo ya tasa ka gaba ya kai ka har daji. A wasu da dama suna ganin cewa wannan maganan malam gaskiya ne, inda idan gwamnati har ba za ta iya kare rayukan al'ummar da ke cikin ƙasanta ba, to babu shakka kowa ya kamata a ce ya nemi makamai. Masu bibiyar mu da sauraron mu, a lokacin baya mun kawo muku bidiyon yadda 'yan fashin suka yi ta azabtar da Sarkin Gobir. Haka zuwa jiya muka samu labarin cewa an samu zuwa jiya muka samu labarin tabbatar da cewa ɓarayin sun kashe Sarkin Gobir. To sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Mu kuma Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan bala'o'in da suke damun mu a ƙasarmu da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tasharmu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya a kan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gaban ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.